Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kai ya jinjina, "Bello, kai yaro ne. Do you know what it takes to love a woman and to be betrayed by the same woman? Na yafe mata, but dole ta yi haƙuri da sabbin halayen nan nawa. Don ba za su tafi lokaci guda ba." Da faɗin haka ya bar falon zuwa sama. Idon shi ya maida kanta da ke ƙasa tana zabga kuka, lokaci guda duk ta sauya. Mom Hajar ɗin da take ‘yar gayu da ƙwalisa yanzu zaune take da riga da zani daban-daban. Gashin kanta ya yi biya-biya, lallai tashin hankali ba shi da rana. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta gami da bata baki kan komai mai wucewa ne. Nan ta shaida masa su Ammi sun tafi asibiti don jikin Anwar ya ƙi daɗi. Da haka ya bar gidan zuwa asibitin, room number 2 ya nufa kamar yadda nurse Munirat ta sanar mashi. Kwance ya hango shi saman gado, Ammi na gefen kansa ta kafa uban tagumi yayin da Gwaggo ke sallah saman sallaya. A hankali ya taka zuwa gaban gadon, hawaye suka yanke masa. Cikin kukan zuci ya sumbaci goshin ɗan uwan nasa da ke kwance, lokaci ɗaya duk ya canza kamanni. Duk ta dalilina. Ya tambayi kanshi. Ganin da ƙyar numfashi ke fitar masa, bakinsa a buɗe, da sassarfa ya ƙarasa gaban Ammi. Ya tsuguna gami da kwantar da kansa saman cinyarta, ya riƙo hannuwanta cikin nashi tare da fashewa da wani marayan kuka ya ce, "Ammi, don Allah ki yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne, ban yi niyyar saka ku cikin ƙunci da tunani ba. Hasali ma ban san cewa Samira mata take ga Anwar ba. I'm just saying my mind out. Don Allah Ammi, ki ba shi haƙuri, ki ce ya tashi, ni na haƙura ba na son ta. I just come to realize that tausayinta nake ba so ba ne. Ammi, ki ce wani abu please." Dafe kafaɗarsa da aka yi ne ya sa shi ɗago kai ya rungume ƙafar momin Sam. Yana mai ci gaba da zub da ƙwalla, "Please mommy, talk to her. Ta ƙi kula ni, kin ji?" Kanshi ta shafo. Ɗan girgiza kai ta ce, "Ba ƙin kula ka ta yi ba. Ever since Anwar ya shiga wannan halin ta ƙi yin magana kwata-kwata." Cikin tashin hankali ya juyo gare ta, sai gani ya tana kallon shi idonta na tsiyayar hawaye. Rarrafawa ya yi gabanta. Ta tallafo fuskarsa tana mai share masa hawayen da hannunta gami da girgiza masa kai, a hankali ta furta, "Allah zai baka wata mafi alkhairi, ka ji? Ka yi haƙuri." Kai ya gyaɗa a hankali ya ce, "Insha Allahu Ammi, Allah ya ba wa Bros A lafiya." Amin suka furta baki ɗaya, nan dai suka haɗu suka ringa ba shi baki har ya sauko suka shiga hira, wacce akasari ta Anwar ce da yadda aurensu ya ƙullu. Satin Anwar ɗaya ya samu lafiya, Bello ya nemi yafiyar shi kan maganganun da ya faɗa masa marasa daɗi. Haka rayuwa ta kasance musu, suna da wata 5 a Najeriya suka fara shirin komawa don Ammi ta ce hankalinta ya yi kan su Sam da yanzun suke ajin ƙarshe a makaranta. Momin Sam kuma ta ce lallai da an koma a sanar mata abin da ake ciki don ta gaji da ganin ɗanta cikin damuwa. Gwaggo ma dai wannan karon cewa ta yi ƙafarsu ƙafarta don tana son ganin lafiyar yaranta. Kawu Kabiru ma shi da iyalansa sun shirya tsaf don kai wa Sam ziyara. A gefe guda kuma Hashim da ke niyyar bin su don yin wani course, Rayya ta sa rigima lallai sai dadinta ya ɗaura musu aure ta bi shi don ba za ta yarda ya yi nisa da ita ba. Hakan ya sa aka yi postponing tafiyar zuwa wata 2 masu zuwa. Cikin wata guda aka shirya komai. Aka ɗaura auren Rayya Jamilu Mai Nasara tare da angonta Dr. Hashim, sai dai ba za su tare a nan ba sai ya dawo daga tafiyar da za su yi tare. Alhamdulillah, komai ya zo da sauƙi as expected. Sam ta haɗu da mominta, haka sun shirya da Amir. After so many quarrels da su Momi, Gwaggo da Umma Salamatu suka yi mata, ta aminta da auren Anwar duk da ta ƙi sakewa da shi don ko an tura ta wurin shi idan ya zo hira, da ƙyar take zuwa, wani lokacin har da kukanta. Bello kaɗai ke iya lallaɓa ta ta saurari ɗan uwan shi. Ɗaki guda Anwar ya ba wa Hashim da matarsa da za su yi zaman shekara ɗaya da rabi a nan cikin gidan shi na AB Machineries. Wani sabon al'amari da ya ɓullo a gidan wanda ya ja hankulan kowa shi ne yadda Bello ke nan nan da Munu komai ita. Hatta abinci sai ya ce ita za ta zuba mishi. Har tsokanarsa su Ammi ke yi wai ko dai akwai wata a ƙasa. Ba ya ce musu komai sai dai ya yi dariya ya ce, "She is my friend." Anwar Na yin iya ƙoƙari wajen ganin Sam ta sake da shi, amma abin ya ci tura. Sau da yawa yana jin yacce mahaifansu ke tataɓurza da ita, sai dai abin da ya lura tana da tsaurin ra'ayi, haka zalika tana da riƙo, which plays a very big role cikin ƙiyayyar da take nuna mishi. Bayan wasu watanni. Special kunun aya, Bello ya furta yana mai jujjuya jug ɗin hannun shi. Idanunsa da ke a lumshe ya buɗe duk sun ƙanƙance, ya watsa masa harara, da ƙyar ya iya tashi ya nufi kicin. Ruwan zafi ya tsiyaya a cup ya matse lemon tsami a ciki, ya koma falo ya zauna yana kurɓa kaɗan-kaɗan. Hashim ya sa hannu ya ɗauke cup ɗin lemon tsamin ya zubar cikin sink ɗin dining area. Kallon juna suka yi da Bello suka fashe da dariya. Anwar ya kalle su, "Kun san Allah ban son iskanci, ku bani abuna na sha don Allah." Yana magana ne cikin ciccije baki gami da rirriƙe ciki don bai ma san sun zubar ba. "Ka ga malam, da matarka da komai ba za mu lamunci ka kashe mana yara ba, ka je ka nemi magani a gonarsa." Cewar Hashim yana gintse baki cike da dariya. Wani juyi ya yi a ƙasa yana jijjiga kai daidai lokacin da ‘yan matan suka shigo. Rayya ce ta fara yin gaba ta faɗa jikin mijinta, "Wayyo hubby, na gaji sosai." Kanta ya shafo gami da riƙo hannunta, "Zo mu shiga ciki, na yi miki massage. Na yi miki massage, babe ɗina." Bello kuwa nufar Muni ya, "Friend, let's go outside ki ga wani abu." Ido ta waro waje don mamakin da yake ba ta kwana biyu daɗa yawa yake, kullum shi ne kiranta su yi hira ko su je shopping. Sam da ta rage ita kaɗai tsaye ta yi saurin juyawa za ta fita, don dama Rayya ce ta takura musu lallai sai sun rako ta. Ta ji Anwar ya saki wani nishi tun ƙarfi, ai ba ta san lokacin da ta juya ta nufi inda yake ba. Wani irin numfarfashi yake, cikin rawar murya yake faɗin, "Ruwa." Waiwaigawa ta yi ba ta gani ba sai ragowar kunun aya da ke cup ta miƙo mishi. Kasancewar idonsa a rufe yake bai lura ba ya kafa baki, ai bai san lokacin da ya furzar ba. Ya shiga yin kuka, rasa abin yi ta yi ta tashi da niyyar duba ruwan. Ya janyo hannunta ta faɗo kansa ya ruƙunƙume ta tamkar zai zura ta cikin jikin shi, sai zabga gumi yake. Jin yadda yake tightening hug ɗin kamar zai ɓalla ta ya sa ta fashe masa da kuka. Ba ta yi aune ba sai jin saukar bakinsa ta yi cikin nata. Ba ta san lokacin da ta ce, "Bros A, da zafi." A ruɗe ya sake ta gami da kwantar da kansa saman ƙirjinta yana sakin numfarfashi tamkar wanda iska ta yi ma kaɗan. Sam dai jikinta banda rawa ba abin da yake, ga wani ubansun ciwon jiki da ya damƙe ta. Wani shashsheƙar kuka ya sakar mata cikin kunne gami da ƙananun sambatu, cikin rawar murya yake faɗin, "Hold me, hold me." Ya ƙarashe gami da ruƙunƙume ta, lokaci ɗaya jikinsa ya saki. Ya saki wata nannauyar ajiyar zuciya ya sauke, jin bata kuma jin motsinsa ba har kusan mintuna 10 ya sa ta yi ƙoƙarin ture shi gefe ta tashi, gudun kada wani ya zo ya same su a haka. Murya tamkar wacce aka ƙwato ya ce, "Mm baby, ki bar ni please." Hawaye ne masu ɗumi suka ziraro ta gefen idonta. Jin abin da ya ce, cikin rawar murya ta ce, "Ƙirjina ciwo kuma kar a shigo please." Ji ta yi ya ja jiki gefe ya zauna gami da dafe kai da hannayensa. Zuwa can ya miƙe tsaye ya ce da ita, "Come with me." Ya miƙa mata soft hannayensa, da kamar ba za ta kama ba, ganin fuskar nan ba yabo ba fallasa ya sa ta yi gaba kurum. Murmushi ya bi bayanta da shi kan ya mara mata baya cikin tafiya kamar ba ya son taka ƙasa. Turus ya tarar da ita a tsakiyar falon nasa ya ce, "Shiga ciki mana." Gami da nuna mata ɗakin da ya buɗe da hannu, kamar ta fashe da kuka haka take ji, sai dai idan ta yi wa zai lallashe ta? Kaf mutan gidan bayan Anwar suke bi, Ammi ma da ba ta damuwa yanzu ta fara haɗe mata rai, tana taya su Momi yi mata faɗa, tana tunanin nan ba ta san lokacin da har ya shiga banɗaki ba. Sai jin saukar ruwa ta yi a jikinta. Firgigit ta yi gami da kallon sashin da yake, ido ta waro waje, ganin ba komai jikin shi sai towel ɗaure a ƙugun shi. Da ƙarami yana goge sumar kanshi, ihu ta saki tun ƙarfi. Ya saurin toshe mata baki da hannu, kasancewar jikin shi babu ƙwari ya sa su yin tangal-tangal. Suka faɗa saman gado. Fuskarsa saman tata ba tare da ya sakar mata bakin ba in low tone ya ce, "Ke meye haka? Kar ki sa a yi zaton wani abu nake miki mana." Mutsu-mutsu take na ƙoƙarin ƙwace kanta daidai lokacin aka banko ƙofar ɗakin. "Bros."
Magana ce ta yi saurin yankewa ganin halin da ya same su ciki. Saurin ja ya yi da baya gami da rufe ido da tafin hannu. "Please carry on. Ban ga komai ba." Ya saurin barin side ɗin baki ɗaya. Kuka ta shiga yi bilhaƙƙi faɗi take, "Ka gani? Ka gani ba? Ka gani yanzu shi kenan Bros B ya gan mu, don Allah ka ɗaga ni, wayyo Mommy, wayyo Daddy na." Shi kukan nata ma dariya ya so ba shi, ya ce ta kwaye baki tamkar wata ɗiyar goye. Wani hot kiss ya sakar mata tsayin wasu sakanni kan ya mirgina gefe ya ce, "Fita before I change my mind." Saurin miƙewa ta yi don sauri kamar za ta kifa, sai da ta je ƙofa ta ce, "Allah ya saka min." Ta fice a guje. Dariya ya gami da sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "You are indeed a blessing to me, alhamdulillah." Kicibis suka yi da Bello, ta yi saurin sadda kai, "Big sister Muni is waiting for outside. Gani." Daga can inda take tsaye ta yi waving, "Thank you," ta ce a hankali ta wuce. Shi kuma ya tsaya leƙen Muni da ta ɓuyar masa yana dariya, tuno abin da ya faru da yayan nasa, da sauri ya shige ciki. "May I come in?" Ya ce yana mai knocking bisa door. Abin da ya kamata kai ɗazun kenan, big head. Winking eyes ya yi, "Sorry bros." Jan kunnen shi ya saki ihu cikin wasa. Anwar ya ce, "This is for ganina da kai da matata a yanayin da bai kamata ba. And for giving me kunun aya in form of lemon zaƙi bayan kun fi kowa sanin matsalata." Zai yi magana ya ce, "Duba min kayan da zan saka, I need to go and talk to Ammi. Ina son tarewa da matata. I cannot wait any longer." Gira Bello ya ɗaga gami da kwaɓa baki ya ce, "Longing for." Nufo shi Anwar da gudu ya faɗa closet yana dariya. Shi ma Anwar ɗin haka ya dafa kafaɗar shi. "What going on between you and Muni ne?" Ya ɗaga masa kai da alamun tambaya. Dariya ya gami da rungume shi ya ce, "Wani hanin ga Allah baiwa ne, bros. Ina matuƙar son kasancewa da ita ƙarƙashin inuwa ɗaya. I deeply love her. Ina fatan ta zama mata a gare ni." Tightening hug ɗin Anwar ya yi gami da bubbuga bayan Bello, cikin muryar farin ciki ya ce, "I'm so happy to hear this. Ka san kamar ka shiga zuciyata, tuntuni nake maka kwaɗayinta. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Bangazar kafaɗarta ta yi, "Hi, why are you blushing kamar wata sabuwar amarya?" Au, ashe fa ita ce. Muni ta ce cikin dariya, kwaɓa baki ta idonta ya kawo ruwa, ƙiris take jira ta fashe da kuka. Muni ta yi saurin dafo kafaɗarta, "Sam, is everything okay? Ko ke da angon naki ne?" "Wallahi bros eh, ya burge ni irin wannan soyayya haka tun kan ku tare." Cikin ina ta ce, "Ke dalla ni ma ban sani ba, jikina ke mun ciwo." Marmasawa Muni ta yi gami da rausayar da kai ta ce, "Ayya, sorry Habibti, mu je gida ki amshi medicine gurin Ammi." Ta ɗaga kai ido a rintse don sosai take jin hannun Anwar har yanzu saman jikinta da ke mata zafi. Muni ta katse ta da cewa, "Sam, ina son na faɗa miki wata magana, but promise me ba za ki faɗa wa kowa ba tukunna." Kallon kamar ya ta yi mata kan ta kada baki a sanyaye ta ce, "Munu, yaushe muka fara haka da ke?" Ido ta lumshe, "It's just that, okay. You know, ni da Bros B." Ta haɗe yatsun manuniyarta waje guda. Ido Sam ta waro waje gami da cewa, "Allah!" Har sai da ta ja driver ya ja birki. Don firgicin yacce ta yi maganar da ƙarfi, bubbuga seat ɗin da yake zaune alamun ya ja su tafi ta yi. Ta ce, "Kina nufin kin faɗa masa kina son shi?" "Abin Allah, shi da kansa ya faɗa min ba tare da na ɓata lokaci ba. Ba tare da na ɓata lokaci ba na aminta, abin da na jima ina so na samu, me zan jira?" Dariya Sam ta yi gami da dukan hannunta, "Allah ya shirye ki." "Amin. Ya ce an jima zai zo gida ya faɗa wa su Gwaggo. Allah ya kai mu." Cewar Sam cike da farin ciki mara misaltuwa. Mariya, ni fa hankalina ya kasa kwanciya har 5:15. Yaran nan ba su dawo ba. Anya lafiya kuwa? Ammi kenan, su fa ba yara ba ne, I'm very sure duk inda suke suna nan lafiya. Girgiza kai Ammi ta yi hannunta riƙe da waya, "Bari dai na sa An ya bincika min mall ɗin da suka je." Ringing biyu ta yi ya ɗaga, "Amina, An, please ka bincika min mall. Yaran nan sun fita shopping har yanzu ba su dawo ba, na kasa samun nutsuwa. Oh Amina. Yanzun suka bar nan Na tabbata sun kusa gida by now. Suka bar ina? Wane ya ba su izinin zuwa gidanka? Za su zo su same ni. Ta katse wayar gami da yin ƙwafa. Dariya ya bi wayar da shi, duk dan ni Ammi ke kaf-kaf da yarinyar nan. Ever since ta gama makaranta ba ta san yau na rage zafi ba. Kuma tunda na ɗanɗana na ji daɗin abin, ba zan iya haƙurin nesanta kaina daga gare ta ba. Lallai da daddare ma sai na rage zafi. Duk ranar da na ɗura mata ‘'ya'yana sai ki tarkato min abata mu taho. Da tunanin hakan ya nufi falo inda Bello yake jiran shi. Sallamar su ke da wuya ta amsa musu ciki-ciki. Gami da watsa musu kallon da ya sagar musu da gwiwa. Daga ina kuke? Ta tambaya idonta saman akwatin talabijin. Am am suka hau inda-inda. A tsawace ta ce, yaushe kuka fara yin gaban kanku ba tare da sani na ba? Ƙuri suka yi da ido. Ammi, ki yi haƙuri, Rayya ce ta ce mu raka ta. Shi ne kuka zauna kuma? Raurau idanunsu suka kawo ruwa. Wannan ne karo na farko da Ammi ta yi musu faɗa haka. Don Allah Ammi ki yi haƙuri, ba za mu kuma ba. Cewar Muni. To ku wuce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.